نبينا بنور هادينا.
Ya halatta mutum ya riƙa kai matarsa unguwa bayan ya sake ta?
To me yasa ya sake ta tunda yana son ya kai ta unguwa? Kaga ai ba dalilin kuma da zaka saki matarka kuma ka zo kana kuma.
Ina son haihuwa, mijina kuma baya son tara 'ya'ya da yawa, yaya za a yi? Masu zuwa haƙan kabari idan an yi rasuwa, su ma suna cikin masu samun ƙira ɗibi na lada da Annabi ya faɗa? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za mu ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo.
محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
A yau ma cikin yardar Allah, Malam zai fara da yi mana bayani a game da zikirori da addu'o'in da ya kamata mutum musulmi ya lazimta a rayuwarsa, kamar da yadda suka zo a cikin littafin Hisnul Muslim. A yau kuma insha Allah Malam zai koya mana addu'ar da ake yi idan za a kwanta bacci.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda muke nanatawa, zikiri da addu'a shine mafi rinjaye a cikin rayuwar musulmi, domin sallah ma zikiri ce, azumi zikiri ne, hajji zikiri ne, gabaki ɗaya rayuwarmu zikiri ce, zikirin kwanciya, zikirin tashi, zikirin shiga gida, zikirin fitowa, zikirin shiga masallaci, zikirin fitowa, na fara cin abinci, na gamawa, duk gashi na rayuwarmu an kewaye ta da imma muna addu'a, wa imma muna yaban Allah, wa imma kuma muna neman tsari, wa imma kuma muna neman wata buƙata a wajen Allah. Wannan ku dama duk yana cikin zikiri.
Haka.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da zikirori da dama kafin a kwanta bacci, wanda har sun kai wajen kala 40 in ji Malam Ibn Qayyim. Wanda kuma a nan malam ya kawo kusan kala 13 daban-daban. Ba ana nufin duk sai mutum ya yi waɗannan zikirorin kaf kafin ya kwanta ba. A'a, zai yi wasu, wasu lokutan kuma sai ya wasu kalar. Idan ya iya su duka sai ya ta yin su daban-daban a lokuta daban-daban. Idan kuma wanda ya iya sai ya riƙe wanda ya iya ko wanda ya ga ya fi muhimmanci a gare shi a ciki. Da cikin waɗannan zikirori da neman tsari, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai kwanta bacci yakan haɗa hannunsa guda biyu sai ya yi addu'a, ya karanta waɗannan surori sai ya tofa a jikin hannunsa. Kalman yamfusu nafasa kaga tofi kenan ko wanda babu miyau a ciki ko da ɗan miyau kaɗan. To sai Annabi ya haɗa tafukan hannunsa guda biyu sai ya tofa waɗannan ayoyi a cikin, shine sai karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi kafa ɗaya kenan, sai karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi sau biyu, sai karanta ƙul huwallahu da falaki da nasi sau uku. Wato ba sai an gama ƙul huwallahu uku ai falaki uku ai nasi uku ba, a ƙul huwallahu da falaki da nasi A jere an yi ɗaya kenan, sai a kuma yin ƙul huwallahu da falaki da nasi an yi biyu kenan, sai a kuma yin ƙul huwallahu da falaki da nasi an yi uku kenan.
A jere.
Yana yi kuma duk sanda ya yi ƙul huwallahu da falaki da nasin a jikin hannunsa sai shafa kamar kana shafa mai ko kana cuɗa jikinka, sai shashafa a jikinsa. Yakan yi haka sau uku, kuma dama addu'a ya yi ta sau uku. Kaga kowace ɗaya aka yi sai a shafa, a shashafa a jiki tun daga kai zuwa kafaɗa zuwa hannaye zuwa ciki zuwa inda hannunsa zai kai a bayansa da wajen ƙafarsa har zuwa tafin ƙafarsa.
To wajen karanta surorin kowace sai an yi bismillah ko kuwa ba sai?
Yau kowace sai an yi bismillah. To sannan sai mutum ya karanta ayatul kursi, wanda shi ma ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo zai kwanta bacci sannan ya karanta ayatul kursiyu, Allah zai turo masa mai tsari ya ci gaba da tsare shi, shaiɗan ba zai kusance shi ba har sai ya waye gari. Sannan sai ya karanta amanar rasulu. Kaga wannan duk Qur'ani ne.
Na'am.
Qul huwallahu da falaki da nasi kaga Qur'ani ne, ayatul kursi Qur'ani ne, amanar rasulu Qur'ani ne.
Na'am.
To sai karanta wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta amanar rasulu lokacin da zai kwanta bacci sun ishe shi wannan daren baki ɗaya.
Na'am.
Wato ko bai samu daman yin ƙiyamun laili ba, karanta amanar rasulun nan kaɗai ya ishe shi, ya wadatar da shi a wannan dare, ko kuma ya wadatar da shi wajen tsari da kariya.
Haka.
Sannan sai addu'a ce bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Yace da sunanka Allah na kwantar da kwiɓina, na kwanta a kwiɓin dama ko a na hagu, kuma da sunanka zan tashi.
Idan Allah ka riƙe raina baka tashe ni ba, to ka ji ƙaina. Idan kuma ka tashe ni da safe, to ka kiyaye ni da irin abin da kake kiyaye bayanka nagartattu. Kaga wannan addu'a ce mai muhimmanci.
Sosai kuwa.
To sana akwai wata addu'a ita ma, Allahumma anta khalaqata nafsi wa anta tawaffaha, laka mamatuha wa mahayaha, in ahaytaha fahfazha wa in amattaha faghfir laha, anna nas'aluka al-afiyata. Yace Allah kai ka halicci raina kuma kai ne zaka kashe ni. Rayuwata da mutuwata duk suna hannunka kai kaɗai. Idan ka raya ni to ka kiyaye ni, in ka kashe ni to kai min gafara. Kuma ina roƙonka afiya, wato lafiya kenan da kuma alheri. Sannan yana karanta wannan kafa ce Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka.
Na'am.
Allah ka tsare ni azabarka a ranar da kake tashin bayinka. Ko mafi gajarta ya ce bismika Allahumma amutu wa ahya. Da sunanka Allah nake mutuwa, da sunanka nake rayuwa, wanda bacci ma wani nau'i ne na mutuwa domin ana zarcewa kuma ana tashi.
Kenan waɗannan addu'o'in in mutum ya ɗauki ƙwaya ɗaya ma yayi kenan, ba duk sai ya bi su ba ko?
Yauwa, ba duk sai ya bi su yayi su duka ba. In yayi biyu ko uku daga ciki sai ya isa. Sannan akwai ma wata ruwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa Sayyidina Ali cewa idan ka zo zaka kwanta bacci ka ce subhanallah 33, alhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Irin wanda muke yi dai a bayan sallar farilla. Bambancin sa shine wajen cikon na ɗarin sai a yi wallahu akbar 34, kaga ya zama 100. Subhanallah sau 33, walhamdulillah sau 33, wallahu akbar sau 34, kaga ya zama 100. To wannan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a rawaito yana wannan addu'a. Sannan akwai wata kuma da yake cewa Allahumma rabbas samawati sab'a wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in faliqal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injil wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhizun bi nasiyatihi, Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Ya Allah mahaliccin sammai guda bakwai da ƙasa, ya Allah mahaliccin al'arshi mai girma, ya Allah mahaliccin mahaliccin komai, wanda ya tsago ƙwaya da ƙwallon dabino, wanda ya saukar da Attaura da Injila da Alƙur'ani, ina neman tsarinka daga dukkan komai wanda kai kake riƙe da makwarkwaɗansa. Allah kai ne farko babu wani abu gabaninka, kai ne ƙarshe babu wani abu a bayanka, kai ne mabayyani wato wanda ya ɗaukaka babu wani abu a burbushinka, kai ne kuma ka ɓuya wanda babu wani abu kuma a bayanka. Ka biya mun bashi kuma ka wadata ni daga tsiya. Ko ya ce alhamdulillahi lazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana wa kam mimman la makafiya lahu wa la mu'uya. Sai ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya wadatar da mu, ya kuma tattaro mu ya ba mu gurin da za mu kwana. Da yawa wani bashi da wadata kuma bashi da makurin kwana. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatiras samawati wal ard rabba kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslim. Wannan ana sa shi a cikin zikirin safe da yamma, kuma ana sa shi a zikirin kwanciya. Ya Allah masanin abin da ya ɓuya da wanda ya bayyana, wanda ya ƙago sammai da ƙasa, mahaliccin dukkan komai kuma mallakinsa, na shaida babu abin bauta bisa cancanta sai kai. Ina neman tsarinka daga sharrin kaina da sharrin shaiɗan da kuma shirkarsa ko da tarkonsa, sharakihi tarkonsa, shirkihi shirkarsa. An aqata rufe ala nafsi su'an, kada in aikata wa kaina wani mummunan abu in jawo kaina halaka ko kuma in jawo shi zuwa ga wani musulmi. Sannan zai iya karanta alif lamin suratu sajada kafin ya kwanta, ko ya karanta tabarakal lazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wannan sura ita ma ana so mutum ya karanta ta, suratu tabara. Ko ya karanta wannan addu'a bayan yayi alwala, ya ce in ka je zaka kwanta bacci ka yi alwala. Wannan alwala ce irin ta sallah, amma kuma ana yin ta ne don ai bacci, don ka kwanta da tsarkinka. Sannan ka kwanta a kwiɓinka na dama, sai ka karanta wannan addu'a. Ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'atu dhahri ilaika raghabatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ce ya Allah aslamtu nafsi ilaika, na sallama kaina gare ka, na miƙa wuya gare ka, Wa fawwata amri ilaika, na sheƙa lamari na duka gare ka. Wa wajhatu wajhi ilaika, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Wa alja'atu zahri ilaika, na jingina gadon baya na gare ka. Ragabatan, ina kwaɗayi, wa rahabatan, ina tsoro, ilaika, zuwa gare ka. La malja'a, babu mafaka, wa la manja, ba matsera, minka, daga gare ka, illa ilaika, sai dai a koma gare ka. Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani na gasgata wannan littafin da ka saukar, wa bi nabiyyika allazi arsalta, na yi imani na gasgata wannan annabin da ka aiko, to na yadda da aikin da kai masa. Waɗannan su ne addu'o'i kusan 13 kamar yadda muka gabatar. Ba ana nufin ka ɗauko littafin dole sai ka karance su gaba ɗaya kafin ka kwanta ba, ko ba a ce in ka karanta su gaba ɗayan ka yi laifi ba, amma dai ka zaɓi wasu daga ciki ka yi, ka kuma ya ko kuma irin nishaɗin da kake ciki, in kana da damar da zaka iya duka ka yi, in kuma kana ga wasu za ka ɗauka daga ciki ka yi, ko ka dinga caccanzawa, yau kai wannan kalar, gobe kai waccan kalar. Domin annabi shi ba haɗa su diye su gaba ɗaya ba, ya dai koyar wannan tana cin addu'a bacci, wannan tana ciki, wannan tana ciki. Kenan ka kamar yana nuna mana tanawwu, yau kai wannan baccin, kai wannan, kai wannan a wannan baccin. In kuma ka ɗauki ɗaya ma ka iya ta, ka haddace ta, musamman dai na karanta Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu da Kulhuwallahu da Falaki da Nasi, a tofa waɗannan kafa uku uku, waɗancan a shafa a hannu, da kuma waɗannan bismikallahumma amutu wa ahaya, da karanta tabarakallazi biyadihil mulku. Wannan yana da muhimmanci.
To akramakallah, kwanciya bacci aka ce, kwanciya bacci da daddare ko baccin rana mutum zai iya karanta?
To asali dai an ce bacci ana nufin baccin dare.
Haka.
Tunda baccin rana ko dai a yi ɗan kaɗan ne ko kuma ba a yi sa, tunda Allah ce waje annan laila libasa waje annan nahara ma'asha.
Haka.
Asali rana ba gurin bacci ba ne. In ka ga mutum yana da bacci da rana, ko dai bai yi bacci da daddare ba, bacci ya kama shi da rana. Ko kuma yana da wani ciwo ko rashin lafiya, ko kuma yana aiki da daddare, kaga da rana ya kamata ya bacci. To dai amma asali bacci wanda dai jama'a suke yi da dabbobi da duka, kowa ya bacci, asali shine da daddare.
Kowa ya bacci. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Akramakallah, za mu shiga ɓangaren amsa tambayoyi. Mu fara da tambayar wata baiwar Allah da ta ce wani malaminsu da take jin nauyinsa ya dage akan cewa sai ya aikata ba daidai ba da ita. Shi ne ya sanya ita kuma kullum take yi masa ƙarya. To menene hukuncin wannan ƙaryar da take masa?
To na farko dai ya kamata masu koyar da yara ko ilimin addini ko ilimin zamani su tsare mutuncinsu, su tsare mutuncin yaran da suke koyarwa. Mu daina amfani da damar da Allah ya ba mu. Ka zama malami, ka zama ma'aikaci, ka zama shugaba, ka zama laccara, to kada ka yi amfani da wannan damar wajen cutar da waɗanda suke ƙarƙashinka ta hanyar karɓar cin hanci da rashawa daga hannunsu don a ba su muƙami ko don a ba su maki da point. Haka kuma kakkai amfani da damarka wajen lalata yara da suke ƙarƙashinka ta hanyar zina ko luwaɗi don ka biya buƙatarka, ka biya musu tasu buƙatar. Wannan musifa ce, bala'i ne, tashin hankali ne al'umma ta samu kanta a cikin irin wannan yanayi. Saboda haka wannan malami da kika faɗa, baki faɗi wani irin malami ba ne, don kalmar malami ta shigar da bokaye ma, ta shigar da matsafi ma, sai ka ji an ce ta tafi gidan malam. Hakanan kuma malaman na addinin ma su ma ga sunan na islamiyya ne, na allo ne, na ina ne. Hakanan kuma ga malamai lakcarori nan a secondary, a primary, a institution, a jami'a, a kaza. Duk waɗannan duk ana kiransu malamai.
Haka.
To kowa dai ya kamata a ce ya riƙe darajarsa. To ai ba ma magana ƙarya ba ne, ya kamata a ce idan malami yana yi wa yarinya barazana ta sanar da na gaba. Kuma ya kamata ya ma a kafa kwamiti na tsaro a cikin kowace makaranta wanda zai dinga tsare mutuncin yara, duk wanda ya musu barazana ko yunƙurin yi musu fyaɗe. Don ni ina ga hatta irin waɗannan yaudarar cewa yarinya ta ba da kanta a bata maki, ya kamata duk wanda aka samu a cikin irin wannan a yi masa hukuncin fyaɗe. Domin fyaɗe dama shine amfani da ƙarfi wajen neman mace ko namiji ba tare da amincewarsu ba. Ba shine dai suke fassara fyaɗe ba. To ai kaga lokacin da yarinya ta rasa point, kuma kai amfani da ƙarfinka, maimakon ka gaya mata gaskiya baki ci ba, za a baki iya abin da kika ci ne. Karatun nan ba za a baki dama ki tsallake ba, amma da yake akwai kuɗi akwai mata, to shikenan sai a shiga ta wannan mummunan hanya. So da haka ya kamata ki kai report ɗinsa, domin kina masa ƙarya kina daɗa buɗe maƙofa. Ma'ana yana cewa yau ki ce sai gobe ko ki ce sai jibi, Kin ga kullum kina daɗa tara masa, to wataƙila in ya ga abin yayi nisa zai bi wata hanyar shi ma. Amma ki nuna masa ke ba ya iska ba ce, kuma ba halinki ba ne, ko ba kya yi, saboda haka ya daina miki wannan maganan, ba haka ba za ki kai shi ƙara. Kuma ki ƙoƙari ki sanar, domin wani idan mace ta gane shi ta ƙi ba da haɗin kai, to ya dinga yi mata bita da ƙulli kenan, har sai ya sa ko a kore ta ko a cire mata wani. In ma yana da wasu abokai irinsa waɗanda su ma malaman ne, sai su haɗu gaba ɗaya su rubuta mummunan report akan wannan yarinya, su ɓata mata record saboda ta ƙi ta ba su haɗin kai, kuma ta gane su cewa lalatattu ne, sannan bata ba da haɗin kai ba. Wannan abun guda biyu zai sa su ɗauki mataki a kanta. Ya kamata kowace makaranta ta sa ido sosai alaƙar ɗalibai da ɗalibai, alaƙar malamai da ɗalibai, duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata ka a bari ya sa a fara tsoron kai yara makaranta ko ta addini ko ta zamani, saboda tsoron masu koyarwa a gurin suna amfani da wannan damar suna cin mutuncin abu. Wani abin takaici da kwanan nan aka yi ta faɗa a labarai, zaka ga an kawo malamin addini zai fyaɗe, an kawo malamin coci zai fyaɗe. To kaga su waɗannan malamai da ya kamata a ce su ne ma za su yi wa mutane wa'azi, su faɗakar da mutane, su tsoratar da mutane, su ja hankalinsu akan hatsarin yin wannan abu. Kuma a ce an kama malami, an kama fasto, wannan malamin addini, wannan malamin addinin Kirista, wannan malamin addinin Musulunci, a ce an kama su da laifin da suke wa mutane wa'azi su bari, to kaga wannan ai babban musifa ce.
Gaskiya ne, Allah ya tsare mu. Wannan kuma ta ce ita tana son haihuwa, amma mijinta kuma baya son tara 'ya'ya da yawa, to yaya za a yi?
To haihuwa kika ce kina so, shi ko ba son tara 'ya'ya da yawa. Ba ki ce baya son haihuwa ba. Kenan ya nuna an yi haihuwar sai yake son a tsaya a wani adadi. Kamar kin yi 5 yake so a tsaya a 5, ke kuma kina son sai kin kai 10. Wannan shine saɓanin ku da shi. Ba wai haihuwa, tunda a cikin jawabin ki biki ce ke kina son haihuwa shi baya so ba, sai kika ce shi ko baya son tara 'ya'ya da yawa. Kin ga ishe ba haihuwa ce baya so ba, tara 'ya'ya da yawa ne baya so. To wannan zama za ku yarjejeniya da ke da shi. Domin haihuwa haƙƙi ne namiji da mata su haihu. In sun yi kaɗan su tsaya a haka, in za su ƙara su ƙara. Abin da shari'a ba ta yadda ba, a cire miki mahaifa ko a cire masa marena a ce an daina haihuwa gaba ɗaya.
Kwata-kwata.
Yauwa, domin waɗanda aka saman suna iya mutuwa a yi. Kaga ba an toshe kuma kafar da za a iya samun wasu.
Haka, haka.
Amma idan ya ce to mu tsaya a 5, wataƙila ma'aikaci ne, ana yawan tafiye-tafiye, ana yawan zirga-zirga, ke ma kina aiki, wataƙila kuma ya duba yanayin na kula da yaran da sauransu. Duk waɗannan dalilai ne da za a iya la'akari da su, ko na lafiya a ce to shikenan kin ga mun haifi mai sikila, ga kaza ga kaza ga kaza, mu dakata haka. To kin ga duk in akwai larura, akwai uzuri na shari'a, kamar da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kacin Adabuz Zifaf cewa yi wa mace azalo, wanda manufan yin azalo shine ka a haihu, cewa baya halatta sai idan ita matar ta amince, shi ma mijin ya amince. Domin ya zama shi baya son 'ya'yan su taru da yawa, ke kina son su taru da yawa, ko kuma shi yana son su taru da yawa, ke ba kya son su taru da yawa, to kin ga a nan ne matsala take. Amma in yana son su taru da yawa, kina son su taru da yawa, shikenan sai a yi ta yi.
Haka.
In baya son su taru da yawa, ba kya son su taru da yawa, sai a ji ku shiru. Amma inda aka samu saɓanin ra'ayi, a nan ne ake samun matsala har a nemi wani ya shigo. Shine ke kina son a tara 'ya'ya da yawa, shi baya so, ko shi yana son a tara 'ya'ya, ke ba kya so. To wannan ko shine matsala. Domin ai 'ya'yan naku ne ku biyu, ke za ki haifa, shi kuma shi zai ɗauki nauyi. Da haka dole ku haɗa kanku, ko dai an yadda za a taran ko an yadda za a taƙaita akan wani adadi.
Haka ne. Malam, ya halatta mutum ya riƙa kai matarsa unguwa bayan kuma ya sake ta?
To me yasa ya sake ta tunda yana son ya kai ta unguwa?
Haka.
Kaga ai ba dalilin kuma da zaka saki matarka kuma ka zo kana kuma cewa zaka kai ta unguwa. Ka mai da ita to mana inda ragowar saki. Ai ƙara ya mai da ita inda ragowar ɗaya ko biyu, ya mai da ita su ci gaba da zaman su. In ko ba haka ba, in ya sake ta kuma ai alaƙar su ta riga ta yanke. Kafin ta gama idda ba zai mu'amala aure da ita ba. Bayan ta gama idda kuma ko inda take ma ba zai shiga ba, dan ya zama kamar ma ba su taɓa yin alaƙa ba. Don wasu na ga cewa idan ka taɓa auren mace kun rabu, kamar shi kenan alaƙar ku ta bayan ma tana nan. No, babu, da zarar dama aure ne ya jawo alaƙar kuma aure ya ƙare, to yanzu kamar baka taɓa sanin ta ba, taɓa sanin ka ba, haka za a yi mu'amala.
Haka. Wannan kuma ya ce mutanen da suke tafiya haƙan kabari idan an yi rasuwa suna cikin masu samun ƙiraɗi biyu na lada da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa?
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi dalilin samun ƙiraɗi guda biyu.
In sun shiga cikin wanda suka yi irin wannan aikin na samun ƙiraɗin, za su samu. In ba su shiga cikin irin wannan aikin da Annabi ya ce ana samun ƙiraɗi ba, to sai dai a ba su ladan wani abu amma ba ƙiraɗin ba. Don Annabi ya faɗi dalilin samun ƙiraɗin shine abu biyu: a yi sallah gawa tare da kai, sannan na biyu a tafi abin ne da kai. To kaga idan ba a yi sallah da su ba, ba abin ne da su ba, kaga ba sa cin ƙiraɗi, tunda an faɗi aikin da za a samu ƙiraɗin.
Sabab, Haka.
To sai ya zama mutum bai zo an yi sallah da shi ba, kaga wannan ladan ƙiraɗin sallah ya rasa shi. Kuma ya zama ba a tafi makabarta da shi an je an binne mamacin ba, kaga bai samu ƙiraɗi na biyu. Saboda haka ko za ka sa masu wannan haƙan kabari, sai dai ka sa su a cikin ƙiraɗi na biyu, shine na zuwa makabarta. Duk da su sun riga gawar zuwa.
Can aka same su.
Yawa, sun je sun yi nasu haƙan. To akwai ladan su kuma da kowa bai tarayya da su ba, shine ladan yin haƙa. Tunda a zamanin Annabi ma akwai waɗanda suka yi fice sana'a su kenan haƙa. Akwai mai yin lahadu, akwai mai yin shaƙu. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, aka ce a tura wa masu yin sana'ar, tunda Annabi bai yi wasiya cewa ga irin kabarin da za a yi masa ba. To a tura wanda aka fara samu daga cikin mutum biyun nan a kawo shi. So da aka tura wa mai shakku ya zo, aka tura mai lahadi ya zo, sai mai lahadin ya riga mai shakkun zuwa. Dalilin da yasa kenan aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lahadu, ba wai wasiya ya ce in na rasu in an tashi min kabari ai min lahadu ba. A'a, su sahabbai su suka nemo masu yin haƙan. Lahadu shine wanda ake yin kabarin a gefe, bayan an yi rami yayi zurfi sosai, an tarar da ƙasa mai ƙarfi, to sai a rarake bangon gabas, sai a saka mutum ɗin a ciki, sai kuma a yi bulo-bulo haka, sai a kare, sai kuma a cike wannan shi ramin da ƙasa. Shi kuma shakku shine wanda ake a tsakiya irin wanda muke yi, a yi mai faɗi, a yi kuma wanda bai kai shi faɗi ba a tsakiya a kwakule, sai a saka mutum a ciki, sai a kawo azara ko itace, ko kuma a kawo abin nan tsingaro, ko a kawo wasu ma slab slab suke yanzu, sai a yi slab a sa, wasu kuma su kawo tukwane, sai a fafasa tukwane a sa.
Tukwane haka. Allah subhanahu wataala ya samu dace, amin.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki na wannan nawan shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد